Gaskiya ne, amma fa maganar da yake faɗa akwai alamar roman gaskiya a cikinta, saboda wannan mutumin tuntuni muke yi masa aiki amma baya ganin abin da muke yi masa. Amma babu komai, ɗan lokaci kaɗan ne kawai. Ni kaina ina kallon sa, akwai ɗan lokuta da na basa, ina jira idan wannan lokutan ya kai ba tare da ya ɗauki hakkin ya bamu ba, to a lokacin zai kwashi kashinsa a hannu a gurina.
Ranka shi daɗe, zuwa na ƙauyen su Musbahu ya sa na fahimci abubuwa da dama a cikin wannan kes ɗin. Domin abin da zai baka mamaki, ranka shi daɗe, duk kusan waɗanda na yi bincike a kansu bakinsu ya zo ɗaya.
To ban gane ba. Bakinsu ya zo ɗaya kamar ya kike nufi?
Saboda na musu tambaya akan Musbahu wuri daban-daban ba tare da ɗaya ya san akan abin da na tambayi ɗaya ba. Amma duk ansa ɗaya suke bayarwa. Hakan ne ya tabbatar min da cewa Musbahu yana da gaskiya, kuma bisa la'akari da maganan da Kausar ta bayar.
Domin ɗana ba zai taɓa zama kan wannan shashashan yarinyar.
Allah da Allah, in kina magana ki rinka sani abin da ke faɗa. In kun warware ne wannan zumunci na haɗa, kuma zumunci ne mai amfani, kuma wannan na haɗa shi ne yar ƙani ƙani na haɗa da ɗana, kuma ba wanda ya isa ya ce ba haka, don ya riga na yi aikin gama ya gama.
Ka haɗa zumunci ko ka wargaza zumunci.